Ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labarai.
To Aisha, mutane 14 sun mutu a wani harin jirgin sama da Isra'ila ta kai zirin Gaza yau Alhamis. Jami'an NATO da na Ukraine za su gana don tattaunawa kan munanan har-haren jiragen sama da Rasha ke kaiwa kan Ukraine a 'yan kwanakin nan. Sannan masu ayyukan ceto yau Alhamis sun yi ta famar neman mutanen da har yanzu ba a jin ɗuriyarsu biyo bayan girgizar ƙasar Japan ta ranar Litinin.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa gwamnonin jihohin Arewa maso tsakiyar Najeriya sun gana da gwamnan jihar Plateau domin nemo bakin zaren matsalolin tsaron da yankin ke fama da shi.
How can we resolve it? Because this cannot continue to happen on and off.
Ya ce, ya za mu yi mu magance shi, saboda ba za mu bar lamarin ya riƙa faruwa loto-loto ba. Kai ne za ka ɗauki mataki na tattaro dukkan masu ruwa da tsaki ba tare da la'akari da inda suke ko suwaye ba.
Za kuma ku ji cewa hukumomin lafiya a jihar Tawa a jamhuriyar Nijar sun tashi haikan don kawar da baragurbi daga cikin ma'aikatan lafiya a jihar bayan rahotanni da ke nuni da cewa wasu daga cikinsu suna aikata ba daidai ba.
Mun ba da kashe da cikin wannan takarda. In ba a tsaida ba, akwai dokoki. In ma wane ne kake, ana iya kore ka daga aiki, ana iya sake ma waje, ana iya kai ka ƙara.
Sannan Hauwa Umar za ta shigo da shirin Lafiya Uwar Jiki. A kuma a yau shirin ya mai da hankali akan matsalar cututtukan sanyi. Bayan nan kuma za mu karanto wasu daga sakonnin ku masu sauraro. Yanzu dai za mu fara da shan labaran duniya.
To, Assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Wani harin jirgin sama da Isra'ila ta kai Gaza yau Alhamis ya hallaka mutane 14 a cewar ma'aikatar lafiyar Gaza wadda ƙungiyar Hamas ke tafi da ita. Yayin da Isra'ila ta kaddamar da wasu sabbin har-haren jiragen sama da jerin farmaki daga ta ƙasa kan ƙungiyar mayakar ta Falasɗinu. Ma'aikatar lafiyar ta ce harin na Isra'ila ya auku ne a Khan Yunis wanda ke kudancin Gaza, kuma cikin waɗanda suka mutu ɗin har da yara tara. Isra'ila bata ce komai kan harin ba kai tsaye, to amma ta bayar da rahoton kai hari a Khan Yunis wanda ta ce ya hallaka wasu 'yan bindiga uku waɗanda suka yi yunkurin dasa bam. Rundunar sojin Isra'ila ta ce sojojinta na ƙasa sun kashe biyu daga cikin mayaƙan a wani gini da ke kusa da wurin. Jami'an NATO da na Ukraine za su gana a makon gobe don tattaunawa kan hare-haren jiragen sama da Rasha ke kaiwa kan Ukraine, ciki har da wasu faɗaɗaɗɗun hare-hare tun da aka shiga wannan shekarar. Mai magana da yawun NATO Dylan White yau Alhamis ya ce sakataren janar na NATO Jens Stoltenberg zai shirya ganawar ta NATO da Ukraine ranar 10 ga watan nan na Janairu, biyo bayan hare-haren da Rasha ta yi ta kaiwa da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Jami'an Ukraine sun yi kira ga ƙawayenta da su daɗa ƙarfafa yanayin tsaron sararin samanta yayin da Rasha ke ta auna biranen Ukraine da hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kulle yomin. Masu ayyukan ceto a Japan sun yi ta fama yau Alhamis wajen neman mutanen da har yanzu ba a san inda suke ba, biyo bayan babbar girgizar ƙasar nan da ta auku ranar Litini daura da gabar ruwan yammacin ƙasar, yayin da ake fargabar cewa lokaci ya fa ƙure. Firaminista Fumio Kishida ya ce an ƙara yawan sojojin da aka tura su aikin ceton daga 1,000 zuwa 4,600. Girgizar ƙasar ta hallaka mutane akalla 78 baya ga wasu kuma 330 da ta raunata. Zuwa yau Alhamis akwai mutane 51 da har yanzu ba a san inda suke ba.
Kashi na farko na labaran duniya kenan. Nan ba da jimawa ba Ibrahim zai karanto sauran labaran. Kafin nan zamu nufi arewa maso tsakiyar Najeriya, inda a makon jiya aka kashe gomman mutane a wasu ƙananan hukumomi a jihar Plateau. Lamarin da ya jawo hankalin gwamnonin jihohin yankin, kuma suka ga buƙatar tattaunawa da takwaran aikinsu na jihar da zummar kawo ƙarshen rikice-rikice a jihar da ma sauran matsalolin tsaro da ke addabar jihohin yankin. Zainab Babaji na ɗauke da ci gaban rahoton.
Gwamnonin shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya sun ƙudiri aniyar haɗa ƙarfi da ƙarfe don daƙile kashe-kashen da ke aukuwa a jihar Filato.
Tawagar gwamnonin ƙarƙashin shugabanta kuma gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce ba za su bar lamarin kashe-kashen ya ci gaba ba ba tare da sun ɗauki mataki ba. Shugaban gwamnonin na jihohin tsakiyar Najeriya ya jaddada cewa ba rikici ne na makiyaya da manoma ba, amma ɓata gari ne kawai ke sintirin kashe al'umma da ba su yi musu laifi ba. Shugaban ya kuma buƙaci gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang da ya tattauna da masu ruwa da tsaki.
How can we resolve it? Because this cannot continue to happen on and off. And that is the reason why we came, Your Excellency. You should gather the courage to invite all those involved, all the major stakeholders, irrespective of where they are, who they are.
Ya ce ya za mu yi mu magance shi saboda ba za mu bar lamarin ya riƙa faruwa loto-loto ba. Dalilin zuwan mu kenan mu faɗa maka cewa kai ne za ka ɗauki mataki na tattaro dukkan masu ruwa da tsaki ba tare da la'akari da inda suke ko suwaye ba. Gwamna Abdullahi Sule ya buƙaci yin amfani da na'urori na fasaha don kamo ɓata gari da hukunta su. Gwamnan jihar Benue Reverend Father Hyacinth Alia, wanda ya ce shi ma jiharsa na fuskantar matsalolin tsaron, ya ce ba za su zuba ido suna kallon 'yan ta'adda na kisan mutane ba.
We are of one accord that peace must return to the North Central.
Gwamnan jihar Benue kenan Reverend Father Hyacinth Alia yake cewa haɗin kai guda muke buƙata a arewa ta tsakiya shine zaman lafiya ya dawo. Ya kamata mu kuma haɓaka ayyukan noma. Gwamnan jihar Neja Umaru Bago, wanda ya ce shi ma jiharsa tana fama da matsalar tsaro, ya jaddada muhimmancin tattaunawa.
There is need for us to look at other non-kinetic approach to solving insecurity issues.
Ya ce yana da muhimmanci mu duba hanyoyin warware matsalolin ba tare da amfani da ƙarfi ba.
It's not the issue of herders, farmers clashes. This is banditry, and banditry is terrorism. And in terrorism, negotiation is not acceptable.
Bago ya ce ba batun rikicin makiyaya da manoma ba ne, ta'addanci ne, kuma ba a tattaunawa da 'yan ta'adda. A martaninsa, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce shiyar arewa ta tsakiya tana kunshe da ɗimbin arziki, don haka dole ne su nemi hanyoyin kare al'umma don samun ci gaba.
We need to revive the meeting of North Central governors so that we can be able to make sure that we harmonize our position on the challenges that confront us.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang kenan ke cewa ya kamata mu farfado da mitin na jihohin tsakiyar Najeriya saboda mu haɗa kanmu da tunaninmu kan matsalolin da suka addabe mu. Ƙungiyar gwamnonin jihohin tsakiyar Najeriya sun kuma ba da tallafin naira miliyan 100 don sake tsugunar da waɗanda rikici ya shafe su a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu. A halin da ake ciki kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya ta tallafa wa jihar Plateau da kayayyakin asibiti don kula da waɗanda suka samu raunuka suke kwance a asibitoci daban-daban na jihar. Kayayyakin da suka hada da bandeji, plasta, bakin allura, auduga da safan hannu da sauransu sun kai na miliyoyin dala. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji. To, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Ibrahim da kashin labaran na biyu.
To Aisha, China yau Alhamis ta bayyana rashin jin daɗinta matuƙa kan yadda yaƙin da ake yi a ƙasar Myanmar mai maƙwabtaka da ita ke shafar mutanen China, sannan ta ce za ta ɗau dukkan matakan da suka wajaba don kare 'yan ƙasarta, biyo bayan wasu rahotannin da ke nuna cewa wani harin bindigar atilare da ya tarwatsa wani wuri a ƙetaren iyaka ya raunata wasu. An yi ta fafatawa da makamai a jihar Shan ta arewacin Myanmar tun daga watan Oktoba, lokacin da wata gamayyar ƙungiyoyin tsirarin ƙabilu ta ƙaddamar da farmaki kan sojojin da ke mulkin ƙasar. Kafafen yada labaran China da dama ranar Laraba sun bayar da rahoton cewa harin na atilare da aka ƙaddamar daga Myanmar ya fada ƙetaren iyaka a garin Nansan da ke lardin Yunnan na ƙasar ta China, inda ya tarwatse ya raunata mutane da dama. A ƙarshe, a yayin da tsofaffi ke daɗa yawa a China har ila yau, kuma yawan 'yan ƙasar masu iya aiki ke raguwa, ƙasar na fuskantar wani babban ƙalubale game da yanayin rukunin mutanen cikinta.
Daga cikin ƙalubalen akwai batun yadda za a ƙarfafa gwiwa ma ma'aurata su ƙara hayayyafa da kuma ƙarfafa gwiwa ma matasa su aure. Bisa ga wata ƙididdigar da aka fitar makon jiya, fiye da rabin mutanen China masu shekaru tsakanin 25 zuwa 29 sun kasance ba aure a shekara ta 2023. Wannan adadin ya yi daidai da na makamantan wannan rukunin a sauran ƙasashen da suka ci gaba da dama. Ga matasan China da dama, akwai dalilai da ke karuwa na rashin auren.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na gaba, wannan karin Jamhuriyar Nijar muka rufa. Hukumomin kiwon lafiya na Jamhuriyar Nijar sun gargaɗi ma'aikatan asibitoci a jihar Tawa da su shiga taitayinsu bayan samun bayanai cewa waɗansu daga cikinsu na tura marasa lafiya zuwa asibitoci masu zaman kansu. Lamarin da ke tattare da haɗarin rasa rayuka da ma mayar da hannun agogo baya wajen ƙoƙarin ƙasar na tabbatar da samar da ingantacciyar lafiya ga al'ummar ƙasar. Haruna Mamman Bako, gare ka.
Tun lokacin tsohuwar gwamnatin jamhuriyar Nijar ce da sojoji suka hambare ofishin ministan kiwon lafiyar ƙasar ya bankaɗo cewa ana karkatar da waɗansu marasa lafiya a wani sa'in daga manyan asibitocin ƙasar na Yamai da ma dukkan jihohin takwas na jamhuriyar Nijar zuwa asibitoci masu zaman kanunsu, inda ma ministan kiwon lafiya wannan lokacin ya zargi waɗansu doktocin manyan asibitocin ƙasar da aikata haka. Sai gashi a jihar Tawa hukumar asibiti ta yi wani gurnani da Hausawa ke cewa ba kuka ba ne game da wannan ɗanyen aikin da ke faruwa a waɗansu asibitocin gwamnatin ƙasar zuwa asibitoci masu zaman kanunsu, kamar da shugaban ma'aikatar kiwon lafiya na jihar Tawa kakaf, Alhaji Yahaya Abubakar, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Kwanan ga mun hiddo takarda tun da ɗan malati sai shi zo likita a diba shi, kuma daga baya a ce shi ta wata clinic mai zaman kanta, ba daidai ba ne. Mu ba mu ka ta yi likita mai zaman kanta ba, amma duk daga can ma ka ta ba wani matsala ba ne. Mai ba mu yarda har ka zo likita a maka examen, a maka komi da komi cikin likita, kuma daga baya wani ajan cikin yan likita ya tura ka can wata likita mai zaman kanta dan shi ya samu wani abu, ko ita wacce likita ta samu wani abu. Suna kamasho, kuma akwai masu aiki can da ka gewa can kuma shine za ka tarra.
A cewar kamar da Ali Jambai, babban magatakardan ƙungiyar ma'aikatan likitoci ta jihar Tawa, akwai likitocin da ke karkata marasa lafiya zuwa asibitoci masu zaman kanunsu, inda wani bin likitan da ka ishe asibitin gwamnati ne za ka ishe a likitar mai zaman kanta.
Takardar wannan bam ga lahinta ba, dami bam ga lahin ba, kan san shugaba shi ana gaya mishi ne. In ya ji iri wannan abubuwa, dole sai ya ba da kashedi a daina iri wannan. Yanzu na likitoci kada ake gani. A fannin corruption aka ce wanda ya yi corruption, duk wanda aka ma duka ake kama tana wanda ta shi da kan shi, to ka iske ne wuri kaza. Program ne gare mu. Wasu sai su gani ni ban na ayan shira ina da kuɗi na. Wannan kai ne kace ma likita ka kai ni can, ka gani ba likita ce ka kai ba.
Da daɗewa dai, in ji Abdullahi Muhammad Gumel Hamma, muƙaddashin jagoran haɗin kan ƙungiyoyin fararen hula na Cadre de Concertation na jiha, sun sha jan hankalin gwamnatin ƙasar akan wannan lamarin, amma ba abin da aka yi zo yanzu.
Ka wannan kawa abu sababbe ne gare su, zaka ganin ka zo consultation sai a iza ka cikin likitoci can wanda ya kamata ka je ka biya. Wannan abu ba abin da ya babu mamaki ne ba a matsayin yan ƙungiyar hula. Wannan abu an jima ana yin shi, kuma mun jima muna fafatuka da wannan abu. Duk ɗan ƙasa ne ya kamata duk inda yake ya sa ido ya gani bisa wannan an rihe ido an ba su suna yin wadda sun kaga dama, ba yau ne ba an ka saba yin shi.
In shi babban daraktan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Tawa, tuni dai suka aika takardun gargaɗi ga waɗanda ke aikata irin wannan aikin.
Mun ba da kashe da cikin wannan takarda. In ba a tsaida ba, akwai Dokoki, in ma wane ne kake, ana iya kore ka daga aiki, ana iya sake ma waje, ana iya kai ka kara. Duk matakin da ya kamata mu ɗauka, insha Allah za mu ɗauka shi don a magance wannan abu.
Sai dai ma'aikatan kiwon lafiyar sun nuna rashin jin daɗin su game da yanda suka ga takardar gargaɗin na ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Masu sauraro, kar a sha'afa, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu.